To fa, tun bayan sanda 'yan bindiga suka yi awon gaba da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wannan shine karo na farko da 'yan bindigar suka buƙaci da a ba su kuɗin fansar da suka nema. Domin kuwa a yanzu haka da muke yaɗa muku wannan rahoto fa, 'yan bindigar sun buƙaci da Dauda Kahutu Rarara ya tura musu manyan kuɗaɗe kimanin naira miliyan 900. To dai tun bayan sanda 'yan bindigar suka yi awon gaba da mahaifiyar Rarara, ba mu ƙara jin labarin ta ba sai a wannan karo, wanda kuma da labarin nata ya fito ne ya fito da sarƙaƙiya, domin kuwa labarin ya fito da cewa 'yan bindiga sun buƙaci da Rararan Waƙa ya ba su naira miliyan 900 a matsayin kuɗin fansar mahaifiyarsa. Wata majiya mai ƙarfi a shafin Facebook ta tabbatarwa da manema labarai cewa 'yan bindigar dai a yanzu haka sun yi saki wani zazzafan bidiyo tare da barazanar kashe mutum 10 daga cikin mutanen da suka yi kidnapping da su. A ciki kuwa mun gano har da mahaifiyar Rarara, wanda wannan lamari ya matuƙar girgiza mutane, sannan kuma ya bawa al'umma mamaki ganin yadda rayuwar mahaifiyar Rarara take kasancewa a wajen wa'annan banzayen 'yan bindiga. Inda a yanzu haka dai gwamnatin shugaba Mr. Bola Ahmed Tinubu ta yi magana kan batun sace mahaifiyar Rarara Waƙa ɗin da aka yi, inda gwamnatin Tinubu ta tabbatarwa da manema labarai cewa fa dole ne ta kowane irin hali za fa a karɓo mahaifiyar Rarara. A ƙarshen jawabin shugaban ƙasar Najeriya ɗin, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya buƙaci da a haɗa jami'an tsaro wajen ganin an fita atisaye na karɓo mahaifiyar Dauda Kahutu Raran Waƙa. Sai dai kuma fa a yanzu haka da muke yaɗa muku wannan rahoto fa, 'yan ta'addan sun ƙara da cewa idan kuwa aka ce jami'an tsaro za a turo musu, to fa babu makawa sai sun kashe mahaifiyar Rararan Waƙa. To dai a yanzu haka lamarin ya sha bamban da sauran lamurrukan da suke faruwa a gida da wajen masana'antar Kannywood, domin kuwa haƙuri shine magani, inda a yanzu haka Rararan Waƙa ya yi haƙuri sannan kuma ya buƙaci da a ba su wannan kuɗi domin ya ba wa 'yan bindiga. A yanzu dai haka gwamnatin Mr. Bola Ahmed Tinubu ta bai wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara manyan kuɗaɗe kimanin naira miliyan 900 ɗin domin ya kai wa 'yan bindiga. A yanzu dai haka kuɗi ya isa wajen 'yan bindiga. To dai daga yau zuwa ranar Juma'a 'yan bindigar sun ce za su mayar da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara har gida kamar yadda suka shigo har gida suka ɗauke ta. Masu kallo da masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai a manta, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kannywood Update.